Rikici ya ɓarke tsakanin gwamnatin ƙasar Nijar da manyan kamfanonin ƙasar China guda uku, inda gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauki hukuncin korar manya-manyan ma'aikata na waɗannan kamfanoni guda uku. Kamfani na farko dai shine kamfanin Soraz, wanda yake samar da mai a cikin ƙasar Nijar. Kamfani na biyu kuma shine CNPC, shi ma wani babban kamfani ne wanda yake harkar mai a cikin ƙasar Nijar. Sai kamfani na uku shine kamfanin WAPCO. Gwamnatin ƙasar Nijar ta ba waɗannan ma'aikata wanda aka fi sani da DG DG, wanda ake ce musu DG, su ne manya-manyan ma'aikata na wa'annan kamfanoni guda uku, awa 48 na su fita daga cikin ƙasar Nijar. Dalilin ɗaukar wannan mataki, akwai raɗe-raɗin da wasu suke yaɗawa cewa suke rikici ne na kuɗaɗe. Amma hakikanin gaskiya shine wannan hukunci da gwamnatin ƙasar Nijar ta yanke hukunci ne na adalci. Gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauki wannan hukuncin ne bayan rashin adalcin da wa'annan kamfanonin suke yi a cikin ƙasar Nijar, na kuma ƙin bin ƙa'idodin da aka samar na zaman wa'annan kamfanoni a cikin ƙasar Nijar. Kamar da kuka sani, duk wani kamfani wanda zai zamna a cikin ƙasa akwai ƙa'idodin da ake cikewa da gwamnatin ƙasar da wannan kamfanin. Gwamnatin ƙasar Nijar ta ce wa'annan kamfanonin dai sun ƙi bin wa'annan ƙa'idodi wanda aka samar ranar 2 ga watan Agusta na shekarar 2024. Dalilin da ya sa wannan gwamnatin ta ƙasar Nijar ta ɗauki hukuncin korar wa'annan manya-manyan ma'aikata na cikin wa'annan kamfanoni guda uku, saboda sun karya ƙa'idar da aka samar domin zama wa'annan kamfanonin a cikin ƙasar Nijar. Wannan doka da wa'annan kamfanonin suka karya, gwamnatin ƙasar Nijar ta tabbatar da cewa wannan doka ita ce dokar da take nufin ya zama wajibi ne a ce 'yan ƙasar Nijar sun amfana da arzikin da ke cikin ƙasarsu. Dalilin da ya sa gwamnatin ƙasar Nijar ta dakatar da wa'annan mutanen, ta ga ba sa bin wa'annan dokokin kuma ba sa ba 'yan ƙasar Nijar haƙƙinsu a fannin aiki yadda suke gudanar da ayyuka a cikin wa'annan kamfanonuwa, kuma duk da yake arziki na cikin ƙasarsu ne ake haƙa, amma kuma su ba sa amfana da wannan arzikin, 'yan China sun fi amfana da wannan arzikin. Me yasa aka ɗauki wannan mataki? Saboda wa'annan kamfanonin sun ƙi bin wa'annan sharuɗan da aka shimfiɗa kafin zaman su a cikin ƙasar Nijar. Mataki na farko, ba su aiwatar da tsarin albashi ba na bai ɗaya ga ma'aikatan wannan kamfanin. Misali, wani ɗan China wanda yake aiki a kamfanin WAPCO yana samun albashi sau uku zuwa huɗu fiye da na mataimakiyar wannan kamfani na WAPCO, kuma duk da ya kasance ita 'yan Nijar ce kuma ta fi shi matsayi, amma shi yana samun albashi sau uku zuwa huɗu kuma fiye da na wannan mataimakiyar wannan kamfani, kuma duk da ya kasance ita 'yar ƙasar Nijar ce kuma ana tono wannan arziki a cikin ƙasarsu kuma tana gaba da shi a wajen aiki, amma yana samun albashi sau uku zuwa huɗu kamar yadda rahoto ya rawaito. Mataki na biyu, ba su mutunta kason da aka ware ma kamfanoni na cikin gida ƙasa Nijar ba, waɗanda ake ba kwangila a waɗannan manya-manyan kamfanoni, ba su mutunta wannan kason ba kuma ba su fidda shi ba. Kamar yadda kuka sani, a duk inda aka gina wani babban kamfani a cikin ƙasa, akwai ƙananan kwangiloli wanda ake ɗauka ana ba kamfanoni na cikin ƙasa domin al'ummar ƙasar su ƙaru kuma su ma su samu ci gaba, su san da ana aiki a cikin ƙasarsu. To wa'annan kamfanonin ba su ware wannan kason ba. Mataki na gaba, ba sa fifita amfani da kayayyakin ayyuka daga cikin gida ƙasa Nijar. Misali, kamar ana buƙatar wani abu wanda an san akwai shi nan cikin ƙasar Nijar, ba za su neme shi ba domin yin aiki, sai dai a shigo da shi daga ƙasar waje. Kaga wannan ba ci gaba ba ne ba a ƙasar Nijar, yana cikin matakan da suka karya dalilin da yasa gwamnatin ƙasar Nijar ta sallami wa'annan mutanen. Da kuma rashin ba da horo ga ma'aikatan da suke cikin ƙasar Nijar. Misali, ba sa ɗauka 'yan ƙasa su riƙa ba su horo dangane da wannan aiki da yake faruwa a cikin ƙasarsu, ko kuma rashin karrama wa'annan ma'aikata na cikin ƙasar Nijar da ɗaga su a zuwa mataki na gaba a fannin ayyukansu. Ba sa tabbatar da sauya fasaha domin ƙarfafa basirar 'yan ƙasa Nijar. Kamar yadda gwamnatin ƙasar Nijar ta rawaito, inda take cewa wannan hukuncin ba wai kawai tursasawa ba ne, sai dai tunatarwa ne cewa arzikin 'yan Nijar na 'yan Nijar ne. Ya kuke ganin wannan matakin da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka? A nan dai gwamnatin ƙasar Nijar tana nufin ba zai yiwu ba akwai arziki cikin ƙasar Nijar kuma sai dai wasu su zo su fi amfana da shi akan 'yan Nijar ɗin. A nan haka dai gwamnatin ƙasar Nijar, 'yan Nijar suna bayan ta 100% kuma suna maraba da wannan mataki da ta ɗauka, domin a kamfanoni da dama ana samun irin waɗannan abubuwa, kaga 'yan Nijar suna aiki amma waɗanda suka zo daga ƙasashen waje sun fi amfana da wannan aiki.
Akan 'yan Nijar ɗin. Don haka ne gwamnatin ƙasar Nijar a yanzu dai ta sauya tafiyarta. Tuni ma ta ɗauki wannan mataki mai zafi na korar waɗannan mutane a cikin waɗannan manya-manyan ma'aikatu na ƙasar Nijar. Don ba zai yi ba a ce ana hiddo abu a gidanka kuma dukiyarka ce, amma wani ya zo kuma ya fi ka amfana da wannan dukiya. A yanzu dai ƙasar Nijar tana tabbatar ma duniya da cewa arzikin 'yan Nijar na 'yan Nijar ne. Kai 'yan Nijar, sai mu ma Allah godiya da Allah ya kawo wannan gwamnatin ta CNSP, inda ta gane abin da mutane suke nufi na cewa lallai arzikin 'yan Nijar na 'yan Nijar ne. Ya kamata a ce duk wasu manya-manyan mukamai a cikin waɗannan kamfanonin a ce 'yan ƙasar Nijar ne suke riƙe da su. Kenan kaga mutane da dama za su amfana a cikin waɗannan kamfanoni na ƙasashen waje, duk da dai cikin ƙasar Nijar suke aiki. Inda gwamnatin ƙasar Nijar ta ƙara cewa duk wani kamfani mai son zuba jari a ƙasar Nijar muna maraba da shi, amma bisa bin ƙa'idodin ƙasar Nijar kamar yadda aka sharɗanta. Dole ne idan ka zo ka zuba jarinka a ƙasar Nijar, dole ne 'yan ƙasa su amfana da wannan dukiya da ka zuba a ƙasar Nijar, tunda wannan arziki na ƙasar su ne, ba za ka kawo fifiko ba akan ma'aikatar ƙasar waje da na 'yan ƙasar Nijar. Suka ƙara da cewa makomar tattalin arzikin ƙasar Nijar za a gina shi ne da kamfanonin da za su amincewa da sharuɗɗan da za a yankewa akan kasuwanci ba tare da bijire ma dokokin ƙasar Nijar ba. Kai masha Allah, 'yan Nijar, mu ma Allah godiya da Allah ya kawo wannan gwamnatin da take ɗaukan mataki nan take da ta gani an takura ma 'yan ƙasar Nijar, an shiga haƙƙinsu dangane da dukiyarsu ta ƙasar Nijar. Domin ku sani, duk wata dukiya wannan gwamnatin ta ce dukiya ce ta 'yan Nijar, dole sai sun amfana da dukiyar ƙasarsu. A nan ne muka zo ƙarshen wannan jawabin wanda na tabbata ya ma 'yan ƙasar Nijar daɗi dangane da irin wannan mataki da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka. Amma idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Idan kuma ka ji daɗin wannan bidiyon da wannan matakin da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka, za ka iya gaya mana ra'ayinka a commentaire. Sai mun game a wani